Ibdal sihir. Wani sirri zan bayan na warware sihiri, maita, kambun baka da ido na mugayen mutane. Alfarman manzan Allah, duk wanda ya yi amfani da wannan kaifiyar sai ka ga ƙarfin ikon Allah. Kuma sihiri ko da jinnu aka yi sihirin, alfarman manzan Allah zuwa kwana 3 wannan sihirin ya lalace. Ko a gida aka yi wannan sihirin, ko a ofis aka yi, ko a wata ma'aikata, ko kai aka yi wa, ko ke aka yi wa, ko ɗan uwanka ko ‘'yar uwanki aka yi wa, ke ko da wata ne take jifan ki tsakaninki da mijinki ku ki samun zaman lafiya, ko tsakaninka da ubangidanka a ki samun zaman lafiya. Ka tsaya ka yi wannan sirrin, alfarman manzon Allah kwana 3 Allah ya lalata wannan sihirin da aka yi. Ko da jinnu aka yi maka sihirin ka yi, zai yi, alfarman manzon Allah. Kafin mu bayanin yadda ake yin wannan aiki, yan uwa masu bibiyar mu, duk inda aka samu wannan sirri a taimaka a sharing, yan uwa su amfana. Izinin sirrin a yi wa Annabi salati, mu kuma a yi mana addu'a. Masu buƙatar magunguna na cibiyar mu ta Albayan Herbal Medicine, muna da maganin da suka shafi ɓangaren hawan jini, ciwon zuciya, ciwon ƙoda, ciwon shuga, ciwon hanta, cuta mai karya garkuwar jiki HIV, sanyi, kowanne irin infection ne, sa'annan kuma basir kowanne iri ne. Muna da sabulu na ibdal sihir a cibiyar mu ta Albayan Herbal Medicine. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala sabulun za a iya amfani da shi da kai da 'ya'yanka da iyalinka baki ɗaya, ko jariri ne ko yau aka haife shi za a iya yi masa amfani da sabulun domin Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi kariya. Muna da ma'ul yasin da ma'ul habib duk a cibiyar mu ta Albayan Herbal Medicine, har ma maganin da lokaci ba zai ba mu dama mu faɗa muku ba, sai a yi mana magana akan lambobin mu na WhatsApp. Wanda suke a Najeriya a yi mana magana a lambobin mu na Najeriya, wanda suke a ƙasar Chadi za a iya samu a Tukura Jami'ar Kabir, ko kuma a yi mana magana a lambobin mu na ƙasar Chadi. Wanda suke a Ghana za a iya samu mu a kasuwan Garba, ko kuma a yi mana magana akan lambobin mu na ƙasar Ghana. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ali wa sabi wa man wala wa ma tawfiq illa billah. Barkanmu da ƙara kasancewa a wannan makaranta ta mai tarin albarka, wanda take sanar da mu fa'ida na ayin alkura. Cikin yardar Allah za mu yi bayanin yadda kaifiyar aikin take. A bayan sallar la'asar ana yin aikin a kwanaki kamar haka: Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar. Kwana 5 shi ake yin wannan aikin insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Duk lokacin da ka idar da sallah ta la'asar za ka karanta waɗannan ayoyi kamar hakan nan, ko in ce waɗannan surori kamar haka. Za ka karanta Fatiha 21, ya Suratul Qadar ma'ana inna anzalnahu 21, Ayatul Kursiyu 21, Suratul Falak 21, Suratul Nas 21. A zama ɗaya za ka yi wannan. Alfarman manzan Allah, wannan in dai kana yi, daga kayi sai ka toba nan ka shafe jikinka. In kuma a gidan ne babu buƙatar sai ka tofa sai ka shafe jikinka, kawai ka karanta a cikin gidan. Alfarman manzan Allah duk a inda sihirin yake sai Allah ya lalata shi a waɗannan kwanakin da muka yi maka bayani. Kullum ka yi, alfarman manzan Allah za a samu canji cikin yardar Allah. Muna yi kowa da kowa fatan alkhairi. Haza wa.